Wasu yara da aka fito da su, yara ne na Adamu A Zango, waɗanda suka fito a social media, musamman kafa ta TikTok, suna wato ainihin tuhuma ko kuma cin mutuncin Aminu J Town game da abubuwan da yake yi na taimakon al'umma. Abin da yasa za mu sa baki, muna kallon abin da Aminu J Town yake yi, kuma suna tuhumar shi da wai ha'inci ko kuma cuta ko kuma yana danniya a ciki. To akwai abin da muke so mu gaya musu: su yi harkar su ta fim, ba matsala ba ne, amma sukar abin da Aminu J Town yake na taimakon al'umma, matuƙar suka ce za su yi suka da shi, to wallahi mu ba za mu bari ba. Taimakon Aminu J Town da abin da yake yi abu ne da ya kamata a ce duk wani ɗan arewa celebrity wanda ya san me yake yi ya kamata yana irin wannan aikin. A daidai lokacin da ku ba ku taimaki al'umma ba, ba ku yi amfani da followers da fans da kuka tara a kafafen yada labarai na Instagram da TikTok da Facebook da YouTube, ba ku yi amfani da wannan kun taimaki al'ummar ku ba, ba ku yi amfani da wannan kun taimaki yankin ku ba. Aminu J Town ya zo ya wato ainihin sadaukar da shafukansa wajen taimakon al'umma, amma kuma ku zo kuna sukar wannan taimakon. Ku je ku soke shi can a layin ku na fim ko waƙe-waƙe, wannan ba matsala bane, amma wannan taimakon da yake na al'umma ku zo kuna sukar shi a kai, to lalle ba za mu bari ba. Don wallahi mutum in dai bai jinjina ma Aminu J Town ba, bai mai addu'a da fatan alkhairi irin wannan ayyukan da yake ba, wallahi bai kamata ya fito ya soke shi ba. Ko jiya mun na ga labari, gashi nan an yaɗa shi, ko jiya tsakanin Nasarawa da Abuja, iyakar su a nan Nyanya Maraba da take Abuja, iyakar Abuja da Nasarawa, sai da Aminu J Town ya raba buhun shinkafa 100 wa al'umma mabukata don a samu sauƙin yadda za a yi azumi. Ku me yasa ba ku fito kun yi ba? Ba ku da fans ne? Ba ku da mutane ne da suke following ɗinku wanda za su ba ku dukiya ku zo ku yi? Babu laifi ko da ba mu ce Aminu yana yi ba. Mu ni na daga cikin waɗanda Aminu J Town ya yi mana hanya ta alkhairi, kuma da kake cewa wai shi wani abu yake dannewa, ƙarya kake yi, domin mu hanyar da ya mana, har abin da mu samu, ko account ɗinsa bai sa ba, account ɗinmu muka sa, kuma mun samu mota ta wannan dalilin, kuma mun samu kuɗaɗe, mun samu alheri mai yawa. Kuma har zuwa yanzu, wallahi tallahi, daidai da ₦10 Aminu J Town bai karɓa cikin wannan kuɗin ba, bai ce mu bashi tukuicin ko ₦10 ba. Wannan yasa ba za mu bari ba wannan abun ku zo kuna sukar Aminu J Town irin wannan alkhairi, wallahi ba za mu bari ba. Da haka ƙarya ne, kuma abin da kuke ku dakatar da kai Adamu da yaranka, wallahi ku bar wannan abin dan zai cutar da al'umma, kuma in mutane su wayoyo kanku, wallahi ba za ku ji da daɗi ba, don kuna da followers da damar da za ku taimaki al'umma ba ku yi ba. Ya zo yana yi kuma kuna sukar shi. Magana ka ce wai yana danna wani abu, ƙarya ne. Mu yayi mana, kuma kwandalar mu bai karɓa ba har yanzu, kuma bai tambaya ba, kuma mun bashi bai karɓa ba, baya so, ya fi ƙarfinta. Sannan yanzu ko zakka da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta, idan ku jahilai ne, ba ku da ilimi, ba ku sani ba, ya kamata ku sani, ko zakka wannan sadaka ne fa, taimakawa ne. To ko zakka da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta ta, tana daga cikin rukunai na addinin musulunci. To hatta zakka Allah maɗaukakin sarki ya yadda waɗanda suke aikin tattara zakkar a ɗau wani kaso cikin zakkar a basu, su ne wal amilina alaiha. Mutum takwas Allah ya lissafa waɗanda ake ba zakka, daga ciki waɗanda suke aikin tattara zakkar. To ko da inda Aminu J Town cikin aikin da yake, kasan dole zai sha mai, kasan dole yana da ma'aikata, ciki zai cire wani abu ya amfana da shi kuma ya amfana da al'umma. Me laifinsa? In dai baka ga cewa wannan abin alkhairi ba ne, don me wannan zai zama abun suka? Da haka ahir wanda da ya fito yake sukar wannan abun, wallahi tallahi za mu yaƙe shi, don muna daga cikin waɗanda muna ganin wannan ci gabansa, ci gaban wannan abin 100% a ƙasa, al'umma tana amfanuwa kuma ana jin daɗi kuma ana wa Aminu fatan alkhairi. Wallahi ya kamata duk wani ɗan fim, ya kamata duk wani celebrity na arewa, duk wanda yake jin shi ya isa, ya zo ya amfani da kafarsa ta yaɗa labarai ya ciyar da al'ummarsa gaba. Wannan shine abin da ya kamata. Allah ya sa mu dace. Sanar saƙonmu na ƙarshe.